Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kana karanta Qur'ani? Kina karanta Qur'ani? Kun san ɗimbin ladar da ake samu idan an karanta Qur'ani? Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa harafi ɗaya lada 10. Idan ka karanta alif lam mim, lada 30. Idan ka ce Bismillahir rahmanir rahim, lada 190. Harafi ɗaya lada 10. Masu koyon karatun Qur'ani da masu koyar da karatun Qur'ani su ne mafifitan mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafifitan ku su ne wanda suka koyi Qur'ani suka koyar da shi. Mai karatun Qur'ani ya iya, yana da murya mai daɗi, yana rerawa, yana tare da manyan-manyan mala'iku masu rubuta aikin bayi. Wanda ke karantawa yana i'iniya, yana wahala, Annabi ya ce lahu ajrani, yana da lada guda biyu. Ladan karanta Qur'anin harafi ɗaya lada 10, sannan da ladan wahalan da yake yi za a rubuta mai ita. Karatun Qur'ani magani ne. Qur'ani yana maganin sihiri, yana maganin aljannu, yana maganin talauci, yana maganin rashin lafiya, yana maganin cututtuka daban-daban. Idan ka karanta Qur'ani zaka samu albarka a gidanka, zaka samu albarka a shagonka, zaka samu albarka a rayuwarka. Idan aka je lahira, wa'inda ba su karatun Qur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai ƙararsu inda Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo zai ce ya Ubangiji, wa'annan mutane sun sa shamaki tsakaninsu da Qur'ani, ba su karanta shi. Wanda ke karatun Qur'ani kuwa, idan aka shiga aljanna za a ce ka karanta, ikra wartaqi, karanta ka ƙara ɗaukakar daraja a cikin aljanna. Inda za ka tsaya aljanna, bakin inda karatunka ya tsaya. Ɗauki ƙur'aninka, ɗauki ƙur'aninki, ku karanta ku samu lada, ku karanta ku samu albarka, ku karanta ku samu waraka, ku karanta ya kasance sanadiyar shiga aljanna, ku karanta ya kasance magani ga cututtukan ku. Allah ya samu aljanna, Allah ya ba mu albarkar da ke cikin Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.